Mai kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tushen Rayuwa, wanda gidan talabijin na Abubakar Rimi yake ɗaukar nauyin kawo a duk ƙarshen mako a cikin shirin karin kumallon safe. Kuma ko in ce da duk mai bibiyar shirin ya san cewa ni ne nake gabatar da shirin, ɗauki nauyin kuma in gabatar da shi ƙarƙashin jagorancin shugabar gidan da kuma sauran ma'aikatan gidan baki ɗaya. Kamar koyaushe, yau ma shirin ya ƙara cin karo da wata baƙuwar wadda za ku ji sunanta, tarihinta da kuma abin da yake tafe da ita da kuma irin burinta da kuma irin buƙatar da take so nan gaba ta ga ta cimma a cikin rayuwarta. Mai kallo, kamar yadda na faɗa, ga baƙuwar kuma za ka ji suna da kuma ɗan tarihinta daga gare ta. Mai kallo zai so ya ji sunanki da kuma ɗan tarihinki.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Masu kallon mu, sunana Maryam Bashir Yassar, kuma an haife ni ne a Abuja a shekarar 2002 watan Mai. Na yi makaranta ta primary school a Sunshine International School da ke nan garin Kano. Bayan na kammala nursery and primary, na yi secondary school ɗina a nan Kano FGGC Minjibir, inda na fara tun daga JS1 har zuwa SS3. A nan ne inda na samu damar riƙe muƙami na shugaban ɗalibai na makaranta, wato head girl. Bayan kuma na kammala secondary school ɗina, a nan na yi CAS Kano, inda na rubuta jarabawa ta IJMB. So kuma result alhamdulillah ya fito ya yi kyau sosai. Kuma yanzu dai ina jiran admission a jami'a.
To, mai kallo da saurare, ka ji baƙuwar tamu kuma ɗaya daga cikin tarihinta wanda ba za ta iya mantawa ba, ka ji ta ma faɗa kin taɓa riƙe shugaban ɗalibai ko?
Insha Allah.
Na makaranta baki ɗaya?
Eh, haka ne. Haka ne.
Kenan za ki iya riƙe shugabancin ƙasa ma. To, ka ji daga cikin tarihinta akwai wani abu da ba za ta iya mantawa ba, sannan kuma ita mutuniyar jihar Kano ce amma haifaffiyar Abuja. Ta yi makarantu guda biyu kuma tana jiran, ko in ce guda uku ma, tana jiran shiga ta huɗun. A cikin tarihin nata kuma ta faɗa, amma kuma ta ɗan yanke wani abu. Bata faɗi ɗan shekarkarkan da kika yi ba, cewa ai na shiga makarantar firamare shekara kaza, na gama na shiga sakandare, sannan kika je makarantar share fagen shiga jami'a ko?
Eh to. Eh, eh, haka ne.
Mm.
Primary school ina na nan Sunshine na fara ne 2005. Sai na kammala na gama primary gabaki ɗaya 2012.
Mm.
To daga nan ne 2012 na shiga JS1 a FGGC Minjibir.
Mm.
Na kammala zuwa 2018.
Mm.
Shekara 2 baya da ya wuce kenan. So a nan ne 2018 na shiga CAS Kano.
Masha Allah. To, Malama Maryam, a cikin shirin namu in ya zo tsakiya mukan yanke muyi tambaya ko in ce muyi kacici-kacici. Zan iya miki fa a 2005 ɗin nan. Ba matsala?
To Allah ya ba matsala.
To, masha Allah. To, ka ji adadin karatun ko kuma adadin shekarun kamar yadda ta laburta, kuma ita mutuniyar jihar Kano ce duk da dai a Abuja aka haife ki ko?
Eh, haka ne.
To, masha Allah. To, ɗazu da muke tattaunawa kafin mu shigo, kin gaya mun kina da wata 'yar baiwa da ke ma kike da ita, tunda kina yin aiki kamar zan iya cewa siddabaru. Na abu ne da za a lanƙwasa a tashe shi ya zama wani abu. Me wannan?
Eh to, harin sana'a ce dai ta haɗa kwalaye, boxes kenan.
Mm. Kwali ko akwati za a ce ko kwali?
Kwali dai.
To, sai a yi akwati da shi.
Eh.
To, akwatin me ake yi?
Eh, gaskiya ana amfani da boxes ɗin ne wajen kamar saka abinciccika, kamar snacks haka.
Mm. Mm. To, ɗan dakata a nan, zan dawo daga baya. Mai kallo, ka ji baƙuwar tamu ta wannan makon, baƙuwa ce wadda take da buri kuma har ma burinta ya fito fili domin al'umma sun fara cin gajiyar wannan burin nata. Kuma da yake amma makarantar share fagen shiga jami'a, me kika karanta a can?
Eh, na karanci science.
Science.
Eh.
To kuma kin zo kina sana'ar haɗa akwati.
Haka ne.
To ai kamar sun ɗan bambanta ko?
Gaskiya dai ba za a ce suna da alaƙa ba kwata-kwata.
Mm. To, kafin mu ji me ya ja hankalin ki kika fara wannan sana'a, zan ƙara mai da ke baya. Sanda kike makarantar firamare kin yi ta kin gama kin shiga makarantar gaba da firamare. Har kika samu muƙamin shugabantar duka ɗaliban makarantar. Ran da aka baki wannan muƙamin, me kika fara ji a zuciyarki?
Gaskiya na ji, na ji farin ciki sosai kuma na ji kamar an ɗaukaka ni a makarantar tunda abu ne sai an zaɓa, an tantance wanda ya kamata a Tunda ka ga ba ƙaramin abu ba ne a ce za ka riƙe gabaki ɗaya makaranta kuma duk nauyi yana kanka.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Yana kanka gaskiya.
Haka ne.
To kin tuna wani abu misali, ko kin tuna wani ko wata misali a cikin 'yan uwanki lokacin?
A lokacin
Da aka yi miki naɗin kika samu muƙamin?
Eh, gaskiya.
Kin tuna ko?
Eh.
To wa kika tuna?
Mahaifiyata.
To masha Allah. To duk da hakan misali kin san muƙami ne aka yi maka na jin daɗi kuma za ka zo ka gode wa Allah da irin abin da ka samu. Waye ya zamanto silar yin abun a makarantar? Waye ya zamanto miki sila?
Gaskiya mutane da yawa zan iya cewa. Dan a cikin akwai malamaina wanda suke ta so su ga dai an bani wannan matsayin tun ina ma SS1 ɗina. So sai da suka tsaya dai akan abun har suka ga an bani muƙamin.
Kin ga kenan ba za ki iya manta da su ba.
Gaskiya ba zan iya manta da su ba.
Kin ga da yake misali kin je kin samu shugabanci tun kina ƙarama, ko a ce tun kina makarantar firamare, secondary school, yau kuma a ce kin tsinci kanki an baki shugabancin minista, misali ministan ma na harkar lafiya a Najeriya, me za ki yi wa al'ummar Najeriya?
To, a ganina gaskiya zan taimakawa al'umma in aka bani wannan muƙami ta fannin haka ilimi, lafiya, karatu dai ya zama babban.
Wato sauƙaƙa abubuwa da shigo da magunguna ko da yanda za a cimma Najeriya ta zama tafi ma Dubai ko?
Yauwa, eh. In sha Allahu.
To alhamdulillah. To Malama Maryam, mu dawo baya, kina sana'ar haɗa kwalaye, ki tattara kwalaye sai ki haɗa su sai ki akwati ko? To gaya mai kallo ma wannan sana'ar.
Eh, haka ne. Eh, gaskiya sana'a ce wadda ake haɗa kwali da kayan aikin sai a tada kwalin ya zama cikakken box. Kuma ana amfani da waɗannan kwalaye ne ana saka kayan abinci haka kamar snacks haka da kuma gifts. Irin idan mutum zai yi birthday a saka mashi kayan kyauta a ciki ko na biki dai haka ko kuma na sauka duka duka dai.
To a ina kike samun kwalayen nan? Kamfani kike zuwa a ƙera miki ko a'a haɗawa kike shi ma da kanki?
A'a, haɗawa ake yi.
To ta ina ake samuwa? Kasuwa kike zuwa ki samo wanda za ki haɗa ɗin ko a'a dai kamfanin da yake kawo miki?
A'a, ba kamfani ba ne ba, a kasuwa ne nake siyo kayan aikin sai na zo gida sai na haɗa.
Ok, sai ki je ki siyo. To sana'ar ta yi ƙarfi ko ta yi nisa yanzu, da adadin shekara nawa kenan kina yi?
Gaskiya ba ma a cika shekara ba da farawa ba, saboda a last year ne na fara sana'a lokacin da aka yi zaman corona ɗin nan.
Da ka farawa?
To a nan ne na fara sana'a.
To kin a TV kika ga wani yana yi kika tsaya kika koya ko a'a zuwa kika yi makaranta aka koya miki?
A'a, ba a ko ina na gani ba.
A cikin dama abun yana cikin zuciyarki kenan.
Eh, gaskiya tashi ne kawai ni ma na ga ina da ilimin abun na ga na fara a wasu.
To Malama Maryam, da yake kin fara hakkin cimma wasu buƙatu naki, da waye da waye suka taimaka miki ma sanda kika ga za ki fara wannan sana'a?
Gaskiya ba wa'inda suka taimaka min illa 'yan gidanmu, yayyena da kuma mahaifiyata da mahaifina. Su suka taimaka min wajen fara sana'atawa.
A lokacin ba a ga kwalaye ba ne kawai za a haɗa su ba wani amfani ne da su ba, ba wanda ya ce miki kai za ki wahalar da kanki?
Gaskiya an faɗa. Musamman sanda na fara ma yayyena suke cewa to ke wannan kawai sai ki fara haɗa shi, wa zai siya, me za a yi da su? Na dai musu shiru, na san eh, na san amfanin da za su.
Ke kin san amfanin da zai. To yanzu ya kike ji a zuciyarki game da wannan sana'ar da kike yi?
Gaskiya alhamdulillah ina jin daɗi musamman idan ina haɗawa. Kuma tunda abu ne wanda yake ɗebe min kewa baya bari na na yi zaman banza.
Gaskiya ne. Kin ga da yake kina da shekaru da yawa yanzu, aƙalla kin kusa 20 ko kin shiga 20 misali, wa kike so ya taimakawa wannan sana'ar taki, gwamnati ko sauran al'umma da suke rayuwa?
Kuma eh, Sauran al'umma gaskiya.
Za ki kafa wata ƙungiya ne domin tallafawa mata da marayu?
A sosai in sha Allah ina da burin wannan gaskiya.
Kafin wannan ranar kin taɓa shiga wata ƙungiya ne?
Ƙungiya gaskiya ban taɓa shiga wata ƙungiya ba.
To mai kallo, tattaunawa kenan kusan minti 2 zuwa 3 da muka kwashe muke yi da Malama Maryam mai sana'ar haɗa kwalaye, duk da dai a baya ta je karatu ko in ce ta yi karatun share fagen shiga jami'a a ɓangaren lafiya. So ka ji inda ta tsunduma. Wannan alama ce ta cewa ta tashi domin tana son ta ga ta cimma wasu buƙatu nata na rayuwarta. Malama Maryam mai sana'ar haɗa akwatuna da kuma kwalaye domin sa kyauta ta musamman ko kuma sa abincin ci na alfarma da ake yi a ƙasashe da sauran duniya baki ɗaya. Kuma da duk mai nema ko mai son a tallata hajarsa a cikin shirin sai ya garzayo domin tuntuɓar shugabannin gidan da ko kuma mai gabatar da shirin Shiri ne dai da yake yi, ko in ce ake tattaunawa da matasa domin a ga ƙwazonsu da burinsu da kuma irin inda suka dosa a cikin rayuwarsu. Malama Maryam, shirin ya zo tsakiya, zai miki, zan ce za mu yi kacici kacicin, amma daga 2000 zuwa 2005 me kike so a tambaye ki? Ko komai ma?
A tambaye ni komai gaskiya, don ba abin da ya zo.
To shi kenan. To, mai kallo, za mu haɗa ni da kai mu yi wa Malama Maryam tambaya, amma duba da yanayi bari mu sauƙaƙa mu dawo ƙasa sosai. Akwai cuta ta annobar sarƙewar numfashi wadda ake yanzu a faɗin duniya baki ɗaya, wato corona ko coronavirus. Ita ake yanzu a faɗin duniya, kuma muna fatan Allah ya kare mu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Tambayar akan ta zan miki. An same ta a wata ƙasa a duniya. Zan gaya miki sunan ƙasa uku kawai, sai ki zaɓi ɗaya. Ɗaya akwai Najeriya, biyu akwai Sudan, uku akwai China. China ne, China ne kuwa ko? Akwai China.
To.
Sai ki zaɓa.
Eh, a China aka same ta.
Ai ba ki haɗa ma alƙalaman ba ke ma, ca kika yi eh to kin ga ke ma ba ki da tabbaci.
A'a, ina da tabbaci.
A China aka same ta.
A China, eh.
To alhamdulillah. To kin ga still dai kina nan kina duba duban ki, kina bincike a cikin harkokin kasuwancin ki, bai hana ki kin ci gaba da yin bincike domin bunƙasa karatun ki ba. Masha Allah. Kafin mu rufe shirin, zai so ya ji ya kike gudanar da rayuwarki in gari ya waye har zuwa irin abubuwan da ma kike yi.
To, farko dai ina tashi daga bacci idan gari ya waye, abin da nake fara yi, ina yin azkar ɗina na safiya. So daga nan kuma ina zuwa kicin in sha ruwa kofi ɗaya.
Asibiti akwai ko a lokacin ana karatu ko?
Daga nan kuma sai na fara gudanar da abubuwan da ya kamata ne a rana.
To kin yi wa maganar ruwa, amma zan tsallake kafin in zo ruwan. Kina cin abinci?
A, ina cin abinci.
To me kike so ki ga kin ci?
Gaskiya abin da na fi so na ga na ci a abinci shine ɗan wake da kifi.
An ce yana ƙulle wa yara ciki fa su ta amai.
Ni dai gaskiya baya ƙulle min ciki.
Kin fi son shi?
Eh.
Ikon Allah. To ruwa kuma kike sha ko kina ɗan sarka da wani abin sha haka mai ɗanɗano?
Eh, gaskiya na fi dai shan zoɓo.
Ba ruwan ki da su, ga sunan lemuka kala kala ana yi, ga na kwali, ga na kwalba, ga na gwangwani.
Na fi gaskiya son dai in sha zoɓo.
Masha Allah. To sutura kuma fa?
A cikin kayan sawa na fi son na saka atamfa.
Masha Allah. To ai haka ne, tunda duba da irin al'adar mu ta Malam Bahaushe, tunda mu Hausawa ne ko. To mai kallo, ka ga yadda tattaunawa ta kasance ta ƙalla minti 10 zuwa 12 zuwa 13. Ya haka kuma?